فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya kuwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban na sada zumunci. Ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin sarki ya sake tara mu a nan Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsiri da tunatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki bai mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sauran ibadodinmu, ya kuma biya mana dukkanin buƙatunmu da muka roƙe shi. Yau zan fara ne da tambaya, sa'an nan sai mu ci gaba da tafsirin Suratul Bakara kamar yadda muka saba. Mai tambayar yana tambaya ne akan cewa shi gaskiya yana shan maye, kuma yayi yayi ya daina ya kasa. To ga azumi ya zo, idan lokacin sahuru ya yi sai ya sha mayen, ya wayi gari ba cikin hankalin kanshi sosai ba. In kuma an zo buɗe baki, yakan yi buɗe baki ne farko da wannan mayen. Shi menene hukuncin azumin shi? To alhamdulillah, kun ga wannan ya zama addicted kenan ko? Ya nemi shawarar likitoci yadda za a yi ya daina wannan shaye-shayen, saboda addiction ba ƙaramin sharri ba ne. Shi yasa aka ce tun farko kada ka fara. To ya sha maye ya waye gari yana azumi, ya sa abin da yake yi, bato an bato Allah ma bai taso ba. Wanda ya sha maye zai yi sallar subahin, tunda yana gama shan mayen lokacin sallah na yi ko? Ya sa abin da yake yi, sannan da rana yana cikin mayen ko kuma da safe yana cikin ƙarfin mayen, ya sa abin da yake yi, ba mamaki ya ci abinci bai san ya ci ba, ba mamaki ya sha abin sha bai san ya sha ba.
To tun dai daga sallar subahi in mun fara, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana hana mu ga yin sallah idan mun sha maye. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Ta muhallu shahid a nan shine ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, la taqrabul masajid, ko salata ne ko haka ne lalle, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kusanci sallah. Ya zan ka shigo masallaci ka ce sallah za ka yi, ko ma a gidanka ne ka ce sallah za ka yi, wa antum sukara, alhali kuna masu maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗi. Domin za ka je wajen yabon Allah ka zagi Allah, ko za ka faɗi maganganu wayanda ba ka san ka faɗi ba, za ka aikata ayyuka waɗanda ba ka san ka aikata ba. Don haka kana cikin ta tsaka mai wuya. To irin wannan kai haƙuri lokacin Ramadan ya wuce ba ya zama ka sha wannan mayan ba. Duk irin juriyar da za ka yi, ka yi, ka kuma biɗi shawarar likitoci, za su taimaka maka yadda za a yi ka rayu ba tare da mayan nan ba. Sai ka wayi gari kana mai azumi kamar yadda Allah ya ce. Amma fa idan ka sha maye kai azumi fa, wannan azumin naka fa, musamman maye wanda yake tafiyar da hankali, ya zama baka sa abin da kake aikatawa ba, to wannan azumin ba shi, babu wannan azumin. Sallolin da kai a cikin mayen su ma babu su, da wasu ibadodi, har sai mayen ya sake ka, ka san abin da kake yi. Matsala a nan ita ce, shin za ka ranka azumi ne ko za ka yi kafara ne? Addinin Musulunci yana da sauƙi, to amma ba ko ina ne aka saki hannu ba. Akwai inda annabi ke cizawa, akwai inda yake busawa, ko? Akwai inda annabi ke sauƙaƙawa, akwai kuma inda annabi ke tsaurarawa.
Akwai mutumin da ya sadu da matar shi lokacin azumi, ya je ga malaman ƙauyensu ya nemi fatawa. Ga baki ɗaya suka ba shi fatawa sai ya azumi 60. Ya ce tab, ya ce ni da na kasa daure yini ɗaya, ni za a sa'in daure yini 60 jere da juna? Sai tashi kawai sai wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya annabi. Annabi ya ce mishi, kana iya azumi 60? Ya ce, ya Rasulallahi, wanda ya kasa guda ya daure, ina labarin 60 kuma jere da juna? In kai 59 na 60 ka katse shi, kuma duka sun rushe an dawo baya. Annabi ya tambaye shi magana ta bayi waɗanda zai ‘yanta ya ceci azumin shi. Babu. To yanzu zai yi kafara ta ciyarwa. Yana da abin ciyarwa domin ya fanshi kanshi? Baya da. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo mishi wani sanho na dabino. Ya ce, to gashi, ka je ka ciyar da miskinai kaza da shi. Idan ka ciyar shi kenan. Sai ce, ya Rasulullahi, ala afqari minna, in zan bayar, zan bayar da dabinon nan ne ga waɗanda suka fi mu talauci? Annabi ya ce eh. Ya ce, to ma baina labataiha, abin da ke tsakanin duwatsun Madina. Ya ce, wallahi babu ma'abuta gida waɗanda suka fi gida na yunwa. Na fi kowa talauci cikin garin Madina. Annabi ya ce, to je ka ciyar da iyalinka. Annabi ya yi dariya har sai da haƙoran shi suka bayyana. Kun ga akwai sauƙaƙawa ga shari'a musulunci ko? To masu shan maye sai su kula. Na san akwai wanda ya taɓa zo mini, wai shi ran da bai iya azumi, dabaran da yake yi sai ya shiga mota, sai ya yi kamar zai nan, sai ya je nan Mafara ko kuma ya je wani gari, kaga ya zama musafir ko? Kuma garin da bai da buƙata, sai ya sha ruwa a matsayin matafiyi, sai ya dawo gida. To shi na ne faɗa mishi nace, ƙwai yayi wayo balle ɗan kaza. Yanzu kana ganin za ka iya ma Allahn da ya halicce ka dabara? Ka dibi sama, ka dibi ƙasa, ka dibi dukkanin halittu. Allah fa shi ya halicce su ba tare da ya yi kwaikwayo daga wani ba. Ka diba tun lokacin Annabi Adam yake halittar mutane, har yau bai gaji ba, kuma har yau bai yi gyangyaɗi ba balle ya yi bacci. La ta'khudhuhu sanatan wala nawm, la ta'khudhuhu sanatun wala nawm. Da haka ne mishi wa'azi ya ji tsoron Allah. In dai lalura ta kama ya yi tafiya, wannan ba laifi ya sha azumi, saboda Ƙur'ani ya tabbatar, kamar yadda za mu zo ga ayoyi na gaba insha Allah ta'ala. Amma haka kurum dan dubara bai halatta. Haka kurum don dabara bai halatta.
Akwai wanda yake shan magani mai sa gudanawa. Dan ya waye gari yana gudanawa, kaga ya waye gari bai da lafiya ko? Lokacin da aka yi azumin nan ne na corona, ana cikin tsananin zafi. In ya tashi yana gudanawa, sai a mai allura, a yi maimi ya ci abinci. In lokacin sanyi ya yi sai ya ranka. To duka dai ba a wa Allah dubara. An fahimci wannan? Ba a wa Allah dubara, shi ya halicce ka fa. Ya san abin da yake gudana cikin jikinka wanda kai baka sani ba. Yanzu idan na ce maka menene blood sugar naka, za ka iya faɗi kai tsaye? Ko blood pressure naka, za ka iya faɗi kai tsaye? Ko kuma wasu ions da suke cikin jikinka, concentration nasu, za ka iya faɗi? Akwai abubuwa da dama cikin jikinka waɗanda baka sani ba, waɗanda Allah shi ya halicce su, kuma ya faɗi shi ya halicce su ɗin. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Cewa kai tasbihi ga sunan Ubangijinka al'a'la, wanda yake mafi ɗaukaka. Allah shine al'a'la, yana sama ga komai, bi ma'ana ya zarce komai, bai da tamka, bai da kama, laisa kamislihi shay'un. Allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta kuma ya daidaita ta. Daga cikin wannan daidaitawar akwai daidaitawar duk abin da yake cikin jikinka. An samu wani malamin kimiyya da ake kira Claude Bernard, wanda ya ce duk abubuwan da suke cikin jikinka daidaita su ake yi. Misali, blood sugar is 90 milligram per 100 centimeter cube blood. Shi a yawan sugan da ake so. After a heavy carbohydrate meal yana iya kai har zuwa 140. To za a yi setting feedback process cikin jikinka. Wannan feedback process ɗin, idan aka yi setting ɗin shi cikin jikinka, sai fara rage wannan sugar. Zai rage ta ta komo daidai. Za a sa hormone insulin, sa'an nan wasu gaɓɓai za su ɗauka. Za a sa hormone, ina ganin glucocorticotropic hormone, glucocorticotropic hormone, thyroid stimulating hormone da sauransu. Duka dai za a sa abubuwa da dama domin a mayar da sugan ta koma daidai. In ta je yin ƙasa kuma, a sa glucagon, alpha cells of the islet of Langerhans cikin pancreas za su yi secreting na glucagon. In sun yi producing na glucagon, shi kuma glucagon zai taimaka wajen tayar da sugan. Za a je ga anta a ɗibi sugan da ta yi storing, a mayar da ita ta koma shuga. Da an maishe ta ta koma glycogen, sai a maishe ta ta koma glucose. Abinda malaman kimiyya suke kira glycogenesis. Kai in ma babu ajiyar suga cikin jikinka, za a narkar da kitsenka domin a ƙara suga ka ta koma daidai, abinda suke kira gluconeogenesis. To process ne, akwai positive feedback, akwai negative feedback cikin jikinka. Duka Allah yana setting nasu ne domin me? Domin ka koma daidai. Ko menene cikin jikinka yana da level.
Temperature na jikinka yana da level. Menene komai na jikinka yana da level. In yayi sama ko yayi ƙasa, to Allah yakan daidaita masu. To Allahn da ya san da waɗanga abubuwan cikin jikinka waɗanda kai baka ma san suna faruwa ba, shi za ka yi ma wayo? Kaga ba za ka yi mishi wayo ba. An fahimci wannan? Don haka da gangan kai sahur da maye, ka tashi kana maye, ka ci abinci kana maye, kaga kafara ta kama ka. An fahimci wannan? Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddata ko? Akwai lokacin da hukuncin ke zuwa linan, mai sassauci, akwai kuma lokacin da ke zuwa shiddatan, da tsauri. Tun farko an hana ka shan mayen, ka ƙi, to yanzu gashi ka sha baka san abin da kake yi ba. Idan mayen bacci yake sawa, ya zan kai sallar subahim lafiya lau, sa'an nan kai ta kwasar bacci baka dai ci komai ba, to kaga wannan azumin ka na nan, amma mai laifi kake, laifin shan maye ko maye lokacin azumi, musamman lokacin suhur, lokacin da ake so, lokaci wanda yake mai daraja, lokaci wanda yake mai ƙima, lokaci mai tsada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasaharu, ku yi sahur, tasahuru, ku yi sahur, walau bi jur'atin min ma'in, ko da ku da kurɓen ruwa ne. In ka tashi baka iya cin komi, to ko da kurɓen ruwa ne ka samu, to ka sha ka yi sahur da su. Ina fatar an fahimci wannan. Za ka iya samun fatawa wadda take saɓanin tawa. To wanda ya baka saɓanin tawa malami ne, ta yiwu ya karanta inda ni ban karanta ba. Ba ni iddi'a'in sanin komai da komai. Don haka ba abokin faɗanka ba ne, ba abokin jayayyarka ba ne, ba maƙiyinka ba ne, sai ya baka hujja. In ya baka aya Alƙur'ani ko ya baka hadisi Annabi ko wata hujja wadda ta fi tawa ƙarfi, aje tawa ka ɗauki tashi. Ko yaushe ni kirda don gaskiya nake yi. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. To sai mai tambaya ta biyu da ya ce yana sahur bai sani ba, agogon shi ashe ya samu kuskure, ashe har an yi sallar asuba. Ko da ya fito sai ya ga an yi sallar asuba. To kaga na wasu malamai sun ce ya kame baki ne ko sai ya ranka bayan sallah. To amma ni a guri na wannan Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi. Ba sai ya ranka ba. Shi kenan Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi. Muna da wani hadisi mai rangwamtawa cikin Sunan Abi Dawud, wanda ya ce ka ɗauko abincin sahur kana ci kenan sai ka ji alfijir ya keto. An yi kira mai nuna alfijir ya keto. Hadisi ya ce ci gaba da cin abincin har sai ka gama. To kaga ana samun sauƙi a cikin hukunce-hukunce. Inna hadha dini yusrun ko? Lalle wannan addinin sauƙi ne. Lan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Ba wanda yake tsawara addini face addini ya buwaye shi. Ina fatar an fahimci wannan. Sai mai tambaya ta ƙarshe ce zai shiga jirgi zuwa Abuja. Ya halatta ya aje azumi tunda ya ga tafiyar ba wahala ko?
Da nan matafiyi da nan zuwa Abuja matafiyi ne ko ba matafiyi ba ne? Tunda matafiyi ne ya halatta. Yana iya aje azumi. Tunda dai ya karɓa sunan matafiyi, Ƙur'ani matafiyi ya ce. Bai ce tafiya ƙasa ko bisa jaki ko bisa doki ko raƙumi ko cikin mota ko cikin jirgi ba. Amma wa an tasumu wa huwa khairul lakum. Ku yi azumin shine mafi alkhairi gare ku. Tunda daga nan zuwa Abuja ba za a yi sa'a ɗaya ba. Kuma kana zaune guri ɗaya ko? Ba wahala. To ka yi azumin ka ka huta ya fi maka bisa ga ka aje ma kanka ranko. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe wadda za ni karɓa yau insha Allahu ta'ala. Sai kuma ci gaba da tafsirin mu na Suratul Baqara, wanda kusan shekara 2 ba mu yi tafsirin ba ko? Tun shekara ta 2023. Da 24 za mu fara sai ga rashin lafiya. Da 25 bara kuma Allah ya jarabci Alaramma, mahaifin shi bai da lafiya. Ya je Abuja. To sai Alaramma Shu'aib ya ɗauki karatun. To dama shi muna karatun Suratul Isra'i da shi. Sai muka yanke hukuncin mu ci gaba da Suratul Isra. Mu ci gaba da yin Suratul Isra'i din tare da shi. To wannan shekarar ta 2026, kun ga kenan zai fi kyau mu dawo ma inda muke, Suratul Baqara. Don haka yau za mu yi tafsiri ne na Suratul Baqara aya ta 174 ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يهديهم ولهم عذاب عظيم.
ولهم عذاب أليم.
ولهم عذاب أليم.
To, gabanin fara fassara ya kamata mu samu taimakon da za mu magance wannan matsalar ta wuta ko? Kun ga wannan ba shine yini na farko ba. Wutar nan ta zama muna matsala. Ana karatu za ta ɗauki. Gabanin a fara Ramadan akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi sunan shi ba saboda sadaqatu sirri ce. Tutfi'u ghadaballahi. Wadda tana kore fushin Allah. To ya sai batur guda na inverter na sola ya ansa. To amma batur na ɗaya bai isa. Sannan akwai buƙatar ƙarin panels. A sa panels kamar guda biyu ko uku, sannan a samu ƙarin batiri ɗaya, wanda wannan zai ba mu damar mu riƙa yin karatunmu ba tare da samun irin wannan matsalar ba. Tunda kun ga duk waɗanda suke waje yanzu ba su ji abin da ake faɗi. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wani daga cikin jikokin su As-Siddiqul Akbar.
Wanda zai iya yin wannan aikin, wanda ake cewa ma tarakta li ahlika, ya ce tarakta lahum Allah wa rasulahu, ko wanda ya fifita Allah bisa ga iyalin shi. Iyalinka ranar tashin kiyama gudunsa kake yi, su ma gudunka suke yi. Duk yanda ka tausaya musu, duk yanda ka kyautata musu, ranar tashin kiyama gudun juna za ku yi, kuma za ku ga juna ɗin, amma kuma ba mai son ganin wani. Don haka sai a yi ƙoƙari a ba zuciya haƙuri, sa'annan a kori cutar da shaiɗan ya sa zukatan namu, domin yanzu cikin azumi an ɗarme shaiɗan, to amma ya riga ya sa cuta cikin zukatanmu. Ita ce take sa muna jin nauyin ciyarwa fi sabilillah, musamman ga ayyukan da suka shafi masallatayya, malamai da sauran ayyuka na addini. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya kuma gafarta mana zunubanmu, ya kuma ba mu ƙarfi imanin kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abinda waɗancan magabatan namu suka aikata. To anan Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan malaman Yahudu, wanda ko malaman musulunci akwai masu irin wannan ɗabi'ar, amma asalin maganar tana kan malaman Yahudu ne, waɗanda sun san gaskiya amma suka ƙita. Kana matsayin malami, a ɗauki kuɗi a baka domin ka tallata ƙarya, ka yi mix, ka jawo aya, ka yi ta'awilinta domin ta yi daidai da ubangidanka ko wanda ya baka kuɗi, ko? Kun ga ba Yahudawa ɗai ke haka ba, har da malamanmu suna yi. A ɗauki wani ɗan tamani na duniya a baka, abinda za ka cinye, kuma ga ka mai ilimi, ka karanta ka gani, amma kuma kai ƙarfin hali na ka ɓoye gaskiya, ka ƙi faɗinta. Wannan ya zama ruwan dare a yau tsakanin malamai, kai har malaman kimiyya duka haka tafiyar take. Su ma kansu akan Allahu alaihi wa alihi wa sallam. To a cikin Attaura da kuma cikin Injila duka akwai sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ciki. Allah ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai zo. Annabi Musa ya yi bushara ga zuwan shi. Annabi Isa ya yi bushara ga zuwan shi. Har ya kasance Yahudawan Madina ma bugun gaba suka yi da Annabi. Suna cewa manzon ƙarshe idan ya bayyana cikinmu zai bayyana. Suna yi ma Larabawa ƙyace, suna cewa ran da duk ya bayyana cikinmu sai mun yaƙe ku, mun kakkarya gumakanku. To amma lokacin da manzon ya zo musu, falamma ja'ahum ma arafuhu.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكاذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da abin da suka sani ya zo musu, ga siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan cikin littafi, kafaru bihi, sai suka kafurce gare shi. Na karanta muna wani hadisi inda har hoto suka zana na Annabi, wanda wannan hoton ya yi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da aka ɗauka hoton aka kawo mu Abubakar As-Siddiqul Akbar, ya duba har sai da ya kuka. Saboda ga annabi sak, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san annabi kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. Ka san wani ko tafiyar ɗan shi ya ji zai gane ko? Wani ilmuwa ma ta ɗan shi idan ya gani zai iya ya gane. Wani cikin duhu idan ya hango mutum tafi zai iya gane ɗan shi ne ko? To kamar haka sun san annabi yadda suka san ‘ya'yayensu. Amma lokacin da ya zo kafa rube sai suka kafirce mishi, suka ce ba shi ba ne. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa, lokacin da wani daga cikin Yahudawan ya ji Alkur'ani, wani babba daga cikinsu wanda ake kira Abdullahi bin Salam, nan take musulunta. Da ya musulunta sai ya ce ma annabi, ya Rasulallah, wallahi mutanenmu maƙaryata ne, ba mutanen kirki ba ne. Kada ka yi saurin shiga cewa na musulunta, bari ka yi gwada su duniya ta ga kowane iri ne. Sai ya shiga cikin ɗaki, aka ja labule aka rufe. Annabi yasa aka kira mishi manyan Yahudawa malamai suka taru. Ya ce, kaifa Abdullahi bin Salam fikum? Shin waya Abdullahi ɗan Salam yake cikinku? Sai suka ce, ai babba ne ɗan babba, mai ilimi ɗan masu ilimi, abin alfahari, mutumin kirki, masani, wanda ya gado sani. Suka ɗaɗa shi, suka yabe shi. To yana can cikin bayan labulen yana jin su, sai kasa ya jure, sai ya ɗaga labule ya fito yake, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suna jin haka suka ce, kai, ai ɗazu kuskure ne muka yi, ai wulaƙantaccen mutum ne, ɗan wulaƙantacce, sheɗa ne ɗan sheɗa, mutumin banza wanda ya gado mutanen banza. Abdullahi bin Salam ya ce, ka jiya ku na faɗa maka ya Rasulallah halinsu? Ya ce, wallahi dukkanin siffofinka gaba ɗaya suna cikin Attaura. Ba annabi ba, har sahabban shi akwai siffofinsu a cikin Attaura, kuma akwai siffofinsu a cikin Injila. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ma. Allah madaukakin sarki yake cewa Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah, lalle tabbas annabi Muhammad manzon Allah ne, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi ko? Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Za ka same su da wasu siffofi. Ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne ga kafirai, musamman a filin daga. Idan an fita filin daga, mutum ko mahaifin shi ya haɗu da shi, to zai iya kaurawa da shi. Ya haɗu da ɗan uwan shi, zai iya kaurawa da shi. In dai game da al'amarin Allah ne, to su masu tsananin riko ne. Amma azillatin alal mu'minin, masu ƙanƙantar da kansu ne ga mu'minai. Suna da tsananin tausayi tsakanin junansu. Wani abin duniya bai isa ya sa su su riƙa faɗa da juna, suna ƙoƙarin kisan juna ko wulaƙanta juna ba. A'a, duk abin da ya faru tsakaninsu sukan zauna su yi sulhu, sulhu kuma wanda yake mai kyau, ba su yaƙar junansu. Annabi ya ce la takunu ba'di kuffara ko? Kada ku zamo kafurai a bayana, waton butullai. Ya daribu ahadukum riƙaba ba'adin, ya zan ɓangaren ku suna sa takobi su sare kan ɗan uwa. Musulmi ‘yan uwan juna ne ko yaushe. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum ko? Masu rubushi ne, masu tausayi ne tsakanin junansu. Tarahum, za ka same su da wata alama. Rukka'an, suna masu yawan ruku'i, sujjadan, suna masu yawan sujuda. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kuma wannan aikin da suke aikatawa da ma sauran ayyukan da duk suke yi, ba suna yi ba ne don a yabe su. A'a, suna neman yarda Allah ne da kuma falalar Allah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana ko? Suna neman falala ne, ladarsu suna neman ta ne a wurin Allah. Simahum fi wujuhihim, sa'annan zaka samu alamar su cikin fuskokinsu, min asari sujud, na daga alamar sujuda. Nan ne ake samun wasu ustazai ko? Sai kaga ya duba ya ga bai ga kowa ba, ya ta goga kan shiga kafet ɗin masallaci don wai alamar sujuda ta fito mishi. To wannan alamar ko ta fito ba ta sujuda ta ba. Alamar sujuda ta gaskiya, ka ci gaba da sallah dai. Yau da gobe Allah Maɗaukakin sarki zai sanya wannan alamar. Kuma fuskar kama Allah zai sanya mata wani annuri wanda mutane da sun ganka za su ji sun natsu da kai. Tarahum ruk'an sujjadan, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Alamar su tana cikin fuskokinsu na daga gurabe na sujuda, sauran kufa na sujuda wanda za ka ga inda suke aza goshi suna sallah. Allah ya ce zalika masaluhum fit taurati. Wannan shine misalin sahabban annabi a cikin at-taura. Kun ga ba annabin ba ma, har sahabban shi an misalta a cikin at-taura ko? Wa masaluhum fil injil, misalin su kuma a cikin injila, kazar'in, kamar shuka ce, akhraja shat'ahu, wadda ta fitar da ƙorinta, Fastawa ko? Fa'azarahu, Allah ya ƙarfafar da ita, fastaglaza, ta yi kauri, fastawa ala suqihi, ta tsayu akan ƙwabrinta. Ya ujibu zurra, wanda dukkanin wani manomi idan ya kalli wannan a shukan za ta burge shi. Iccen dabino ya fito, ya yi ƙori, ya yi tsawo, ya yi kauri, sa'annan ga 'ya'ya yana yi da komai lafiya lau. Dukkanin wani manomi na dabino idan ya ga wannan iccen, to iccen zai burge shi. Amma liya giza bihimul kuffar, Allah ya aikata haka ne domin ya bakanta makafirai da su. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a nan nema Imam Malik ya ɗibi cewa waɗanda suke zagin sahabban nan ma ba musulmi ba ne, kafirai ne. Duk wanda ke jin takaicin sahabbai ba musulmi ba ne, domin Allah ya ce liya giza bihimul kuffar, domin ya bakanta da tsawon makafirai da su. Kuma waɗannan sahabban sun yaƙi kafirai, sun dagwalgwala kafirai, sun samu nasara cikin abin da bai wuce rabin ƙarni ba. Sun mai da manya-manyan daulolin wannan lokacin, manya-manyan daulolin duniya sun maishe su akan musulunci. To kun ga akwai misalin su kenan cikin Attaura, kuma akwai misalin su cikin Injila ko? To gashi sun san annabi kamar yadda suka sa ‘ya'yayensu, amma suna ɓoyewa don kada wawaye cikinsu, jahilai cikinsu su gane gaskiya. To kamar haka wannan zamanin akwai malaman da sun san gaskiya, sun san ta kamar yadda suka san ‘ya'yansu, sun buɗa sun karanta, amma kuma gaskiyar ta ne musu wuyar faɗi saboda gudun abin da suke samu su daina samun shi, saboda gudun kada wani ya zarge su ko wani ya zage su. Suna ganin cewa da a zage su a nan duniya ko a guje su a nan duniya, gwamma gobe kiyama duk mai aukuwa gare su ta auku. Sun zaɓi duniya sun bar lahira kenan ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallah. Inna adatu tawkid ce ko? Lalle waɗannan da yaktumuna alkitaba, yaktubuna yaktumuna ma anzalallahu ko? Waɗanda suke ɓoyewar abin da Allah ya saukar. Gashi Allah ya bayyanar da shi, ya saukar a cikin Injila, ya saukar a cikin Attaura, kuma gashi manzon har ya bayyana. Gashi sun gan shi, sun san shi kamar yadda suka san yunwa cikinsu. Wa yashtarawna bihi samanan qalilan, sa'annan suna cin wata 'yar dukiya qalilan da shi. Suna ɓoye gaskiya domin su ci wata 'yar dukiya qalilan. A ba su wata dukiya a ce malam wane babban malami ne, in an tashi taro shi ake ba ya addu'a ko kuma shi su ne kan gaba, don ya samu wannan matsayin. Kuma ya tashi rabon kuɗi nashi kaso ya fi yawa. Ko kuma yana da wani ubangida wanda ke aikata wani mummuna aiki, don kada ubangidan nan ya fushi da shi, ya kawo laifin ubangidan sai ya wuce. Akwai wanda ubangidan shi giya yake sha, inda duk aka kawo alhamru sai ya ce da alhamru, bai faɗi. An fahimci wannan? Bai faɗi saboda kada ya fassara, kowa gari ya san ubangidan shi na shan giya. To ai shan giya ba kafirci ba ne ko? Laifi ne babba daga cikin manyan laifukan musulunci.
Suna cikin kabirori, manya-manyan laifuka. To amma bai iya faɗi domin kada ubangidan shi ya daina bashi abin da ya saba bashi. Ya manta da cewa Allah shi ke bayarwa. Idan ka dogara ga Allah, to lalle Allah ya isan maka. Wallahi kana zaune za ka ga Allah ya baka abin da baka zato. Mun karanta kisa ta wanda ya ɗibi ƙasa, ya je ya nemo abinci, ya je ya wahala bai samu ba, sai cika jikka ce da ƙasa ko? Yana zuwa sai ya aje jikkar don matar shi ta aza abinci ne. Sai ya samu wuri ya kwanta ya ta bacci. Ko da ya tashi sai ya ga ana ta toye-toye, ana ta dafe-dafe. Ya ce ma matar shi, ina kuma aka samu wannan? Samu wannan ba. Ka zo muna da abu cikin jaka in ɗiba, gashi muna ta bijiri muna ta biki, sannan ka ce ina aka samo shi? Ya ce ko ni ba na so almara, ki faɗa mini ina wa ya kawo muna wannan kyautar. Ta ce wallahi ga can cikin buhun nan naka. Ko da ya diba cikin buhun ya tabbatar da cewa arziki ne dai kawai daga Allah. To ko da yunwa za ta kashe ka, ka aminta ta kashe ka, amma kada ka yarda ka kasance cikin malamai masu ɓoye gaskiya domin su samu wani ɗan tamani ƙalilan. Idan kai ba Yahude ne, karanta musu ayoyin Bible ɗinsu, ayoyinsu na Attaura waɗanda suke nuna cewa Annabi Muhammad zai bayyana ko manzon Allah ne. Idan kai Kirista ne, buɗa karanta musu, yana nan cikin Bible. Kai a kusan dukkanin addinan duniya babu littafi wanda bai bayanin zuwa annabi ba. Akwai shi cikin littafan addinin Hindu, akwai shi cikin littafan addinin Buddha, akwai shi cikin littafan Zoroastrianism, akwai shi cikin littattafai ga sunan daban-daban. Allah ya bayyanar da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana, amma ƙoƙari suke su ɓoye. Sannan su scientist ɗin sun sani cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Malaman kimiyya, saboda abubuwan da Allah ya ta gwada musu na ban mamaki ko? Su yi bincike, su yi bincike, su yi bincike, su fito da bincike suna bugun gaba. Yanzu Claude Bernard ya fito da cewa komai daidaita shi aka yi. Aka sa ma wannan field ɗin homeostasis cikin biology. To sai ga shi shekara 1447 da suka wuce, Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bayanin. Akwai formation of rain cikin Ƙur'ani wanda na karanta shi a nan ko? Daga baya-baya Turawa suka san da cewa duk shekara yawan ruwa guda ake yi. Yawan ruwan da aka yi bara su aka yi bana. Babu wata shekara wadda ta fi wata shekara yawan ruwa. Dukkan yawa guda ne. Sai wani ya ce, a'a, shekara kaza ka har ambaliya aka yi. Annabi ya ce abin da ke bambanta shine wajen rarraba ruwan. Kusar da kuka yi ambaliya, wasu na can na fari. To wata shekara kuma sai a kai musu ruwa, ku kuma abin muku fari. An gane? Don shi ne kake ganin kuna fari. Amma da za ka tara ruwan guri ɗaya da yawansu guda. Kuma ruwan suna ɗauke da taki, wanda Ƙur'ani ya sanar da haka.
Ya sanar da haka. Suka duba su ga duk shekara ton miliyan 100 na taki ruwan sama ke zubowa da shi. So kun ga duk abin da suka zo da shi, duk abin da suka sani, Alƙur'ani ya faɗe shi ko? Suka zo da Big Bang Theory, theory mai nuna cewa duniya tana da farko, akwai sanda ta fara. Lokaci ma, time, akwai sanda lokaci ya fara. Akwai sa'ad da aka yi babu time, babu yanzu, babu ɗazu, babu iya anjima, babu jiya, babu yau, babu gobe. Lokaci ma halitta shi aka yi. Before Big Bang duka babu wannan, babu yanzu. Kuma wannan filin da kake gani sarari babu shi, ko ba wani dutse ne yasa ya tare wurin ba, babu wurin dai. Inda duk kaka gani babu shi. Abinda har ya kai kusan ma ya saba ma hankalin wasu ko? To ya gama duk binciken shi kuma sai gashi a cikin Alƙur'ani. Big Bang Theory. Sannan a harkar time, Stephen Hawking, wani ba Ingili ne, ya gama bincike-bincike ya gano lokaci ma halitta shi an kai. To kuma sai gashi duka Ƙur'ani na gaskata wannan. To ya za a yi wanda ya rayu shekara 1447 da suka wuce a cikin hamada, cikin desert, lokacin da babu ilimin kimiyya, microscope na farko ma ba a fara yin shi ba ko? Tunda microscope na farko wanda aka fara, wanda ake iya ganin cell ma, kuma ko cell membrane ne ake gani, ko kuma mu ce cell wall, cellular cell wall, shine Robert Hooke a shekara ta 1665. Yanzu duka ba a shekara 400 ba. Sannan Johnson ya zo ya ƙara mai ƙarfi har aka kai ana ganin cytoplasm. Aka ci gaba da ƙara wa microscope ƙarfi har aka kai ga ana ganin sauran organelles, mitochondrion, lysosomes, smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum, nuclear walls, nucleolus, chromosomes cikin nucleus, sannan plastid cikin plant cells da sauran makamantansu ko? Wanda akwai chloroplast, akwai chromoplast, akwai leucoplast. Ga sunan daban-daban daban-daban. Icce da kake gani nan kamar bai da hankali, yana da hankali. Kuma tasbihi yake ma Allah. Idan ka katse icce, ka katse bulala ga icce, zuwa gobe mi za ka tarar? Wurin ya bushe ko? To akwai wani abu cikin cell ɗin shi da ake kira lysosome. Yana ƙunshe da wasu chemicals da ake kira lysozymes, waɗanda idan ka karya iccen wurin bai bushe ba, ƙwayoyin cuta shiga za su yi cikin iccen su kashe shi. Sai icce ya yi mitin, sai ya saki lysozymes ɗin waɗanda suke content na lysosome. Yana sakin su, shi a suicide bombing, sai wurin ya mutu gaba ɗaya. Idan wurin ya mutu, sai a ceci sauran jikin iccen. So ku duba ku gani. So wannan dai yana karantar da mu cewa ko su malaman kimiyyar sun san Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wanda gobe insha Allahu za mu tashi nan mu ci gaba. Ana nuna mini lokaci, ina roƙon Allah abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abinda muka faɗa bisa ga kuskure Ya gafarta muna, sannan ya karɓi azumanmu, ya biya muna dukkanin buƙatunmu. ‘Yan uwanmu da ake kashewa, bandit, ‘yan bindiga suke kashewa, Ubangiji Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah, ka ba mu aminci cikin ƙasarmu gabaki ɗayanta. Allah ka ba mu aminci cikin ƙasarmu gabaki ɗayanta. Ka ba mu zaman lafiya. Ka ba mu wadata. Sa'annan akwai wani gida nan maƙwabtanmu waɗanda yau suka yi gobara. Su ma mune musu jaje, muna roƙon Allah mai musu da alkhairi. Akwai 'yan kasuwa daban-daban da suka yi gobara ko? Su ma mune musu jaje, muna ƙara musu jaje bayan wanda muka yi musu can baya, ko muna roƙon Allah ya mai musu da alkhairi. Allah ka taimake mu cikin dukkanin al'amuranmu. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Marigaya cikin mu kuma Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ka ba mu ikon amfani da lafiyar mu wajen bautar. Allah kai muna ƙarshe na ƙwarai. Allah kai muna ƙarshe na ƙwarai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.